Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mawakin da El Mu'az ya rasu a filin bikin aurensa yana gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin aurensa a ranar 6 ga watan Disamba, yayin da za ku ga bidiyon yadda aka yi jana'izar mawaki El Mu'az. Idan wani ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shahararren mawakin Kannywood wadda tauraronsa ke haskawa a ƙasashe da ke jin waƙoƙin Hausa, Auta Waziri, zai angwance. Auren da Auta Waziri zai yi ya zama abin magana a shafukan sada zumunta, musamman bayan ɓullar zafafan hotuna tare da amaryarsa da zai aura. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Instagram, Auta Waziri ya shaidawa abokan sana'arsa da masoyansa cewa lokaci yayi da zai shiga ciki. Cikin sanarwa, Auta Waziri ya ce, "Ina farin cikin gayyata 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin aure na insha Allahu a ranar Juma'a mai zuwa 6 ga watan Disamba, wadda za a ɗaura a masallacin Juma'a da ke SMC, anguwan Dosa, jihar Kaduna, da misalin ƙarfe 1 na rana." Wani gajeren bidiyo da mawakin ya wallafa haɗe da sanarwar ya nuna cewa Auta Waziri, wadda asalin sunansa Abdullahi Abubakar, zai angwance ne da Halima Mustapha. Jim kaɗan bayan fitar da wannan sanarwa ne kuma kafafen sada zumunta suka cika da zafafan hotunan kafin aure na mawaki Auta Waziri. Mawakin da kansa ya wallafa hotunan daban-daban wadda ya ɗauka tare da kyakkyawar amaryarsa, lamarin da ya janyo faɗin albarkacin baki masoyansa. Masana'antar shirya fina-finan Hausa ta faɗa cikin tashin hankali dai bayan samun labarin rasuwar fitaccen mawaki El Mu'az. El Mu'az Birniwa ya shafe shekaru da dama a masana'antar nishaɗantarwa ta Arewa, inda ya fi ƙwarewa a fannin waƙoƙin siyasa da zamantakewa. Shahararren jarumin Kannywood Abdul M Sharif ya sanar da rasuwar El Mu'az Birniwa a shafinsa na Instagram. A kaɗan daga cikin yadda aka yi jana'izar mawakin.
Elmas, Allah ya gafarta maka. Ubangiji ya sa aljanna ce makomarka. Taka ta yi kyau. Ubangiji Allah ya yafe maka, Elmas. Ubangiji Allah ya gafarta maka, Elmas. Ubangiji Allah ya saka huta. Ubangiji ya gafarta maka. Ubangiji Allah ya gafarta maka, Elmas. Allah ya saka huta.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.